Ce wannan sallah ita ake nufi. Kada ku kusanci sallah ku ce za ku yi ta halin kasancewa kuna maye. Hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗa. Saboda wanda ke maye bai san abin da yake faɗa ba. Shi kuma mai yin sallah yana ganawa ne da Ubangiji shi subhanahu wataala. Ya kamata ya sifantu da sifa ta samun khushu'i da nutsuwa kasancewa shugaban Ubangijin shi. Ina fata mun gane. Don haka kenan sai samu kansa cikin nutsuwa, ya san me yake yi. Shi yasa hadisai da dama suka zo, ba wai maye ba ma, duk abin da zai sa ka kasa samun khushu'i da nutsuwa yayin da kake yin sallah, ya kamata kar ka yi sallah a wannan halin. Kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da hadisi, hadisin Anas, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah tsira da mun Allah subhanahu gare shi ya ce, idza na'asa ahadukum wa huwa yusalli falyansarif falyanam hatta ya'lama ma yaqul. Idan ɗayanku yana gyangyaɗi alhalin yana sallah, falyansarif, to ya yanke wannan sallah, yayi barci, hatta ya'lama ma yaqul, har sai ya futa daga barcin dan ya san abin da yake faɗa. So da mai gyangyaɗi yakan iya faɗin maganganun da bai tsara ya faɗe su. Haka ya zo a cikin riwaya ta Imamu Muslim, hadisin Abi Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, idza qama ahadukum min al-layli fasta'jama al-qur'ana ala lisanihi. Idan ɗayan ku ya tashi domin yayi sallar dare sai ya kasa karanta alqur'ani, abin ya masa yauni akan harshensa saboda rinjayar barci a kansa, falam yadri ma yaqulu, har ya kasance bai ma san me yake faɗa ba, annabi ya ce falyattaji, to ya kwanta ya huta, tunda bai san me yake faɗa ba. Haka ya tabbata hadisin Aisha, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, idza na'asa ahadukum falyarqud, idan ɗayan ku yana gyangyaɗi to ya kwanta, hatta yadhhaba anhu an-nawm, har zuwa lokacin da barci zai tafi ya barsa. Fa innahu idza salla wa huwa na'is, saboda idan ya ce zai yi sallah halin kasancewa yana gyangyaɗi, la'allahu yadhhabu yastaghfiru fa yasubba nafsahu, to mai yiwa yana ƙoƙarin ya nemi gafara sai ya dinga zagin kansa. Dan haka ya kwanta ya huta. Ina fata mun gane. Kenan ana son mutum ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali lokacin da za ya sallah. Ke duk abin da zai motsa maka tunaninka ya kawar da kai daga barin tunanin sallah da abin da sallah ta kumsa, to ya kamata a ce ka nisance sa. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud da sanadi mai kyau, hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, la yusalliyanna ahadukum wa huwa haqin, kada ɗayan ku ya ce za ya salla alhalin yana izayya, yana turayya tsakankaninsa da bawali ko bayan gari. Haka riwaya ta Imam Muslim, hadisin Aisha ta ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa, la salata bi hadarati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Babu sallah, bi ma'ana babu cikakkar sallah lokacin da aka halarto abinci. An halarto da abinci to ayi sallah. Babu cikakkar sallah idan aka halarto da abinci. Haka babu cikakkar sallah idan ya kasance yana izayya tsakankaninsa da bayan gari ko bawali. Kenan bayan gari ya matse ka ya takura maka, bawali ya matse ka ya takura maka, da ka ce ka shiga sallah ka yi hakan kana izayya tsakankaninka da su, to gwamma ka je ka yi bawalin ko ka yi bayan garin, ka yi alwala, ka zo ka nutsu ka yi sallah cikin nutsuwa gaban Ubangijinka. Ina fata mun gane. Saboda idan ka ce za ka dinga tutture ni ya tsakankaninka da bawali ko bayan gari, hakan zai shagaltar da kai game da barin sallah, ya sa hankalinka ya koma wurin ije bawali ko kuma kare bawali ko kuma fita ta bayan gari. Ina fata mun gane. Haka hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, riwaya ta Aisha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, idza hadara al-asha'u wa uqimatis salatu fabda'u bil asha. Annabi ya ce, idza hadara al-asha'u, idan aka halarto da abincin dare da za a ci, wa uqimatis salatu, sannan kuma an tada sallah ta lisha, fabda'u bil asha, annabi ce ku fara da abincin dare. Ina fata mun gane. An kawo abinci, Kana jin yunwa, an halarto da wani kalan abincin da zuciyarka take buƙata irin wannan abincin, ko da baka jin yunwa kana marmarin sa, sai gashi kuma an yi kiran sallah ga ya canza ana tada iqama za a sallar isha. Ina fata mun gane. To ka tsaya ka ci abincinka. Ina fata mun gane. Ka tsaya har ka ci abincin ka kammala. Ko kuma ku jama'a an halarto da abinci gashi can an tada iqamar sallah masallaci, to ku tsaya har ku ci abincin, hankalinku ya kwanta don ku samu nutsuwa a cikin sallah. Dan karkashe kana sallah kana tunanin abincin nan da ka bar, dan karkashe kana sallah kana sa ran kar aje wani ma ya zo ya canye abincin nan da aka aje. Kaga ka rasa wani kaso na nutsuwa a cikin sallah. Kenan kaga ba wai sai giya ba kawai ko abin da ke sa maye, duk abin da zai shagaltar da kai daga sallarka da samun nutsuwa yayin da kake gana da Ubangijinka, to ya kamata ka guje shi, ka nisance shi. Ina fata mun gane.